Sauyin shekar ya kawo ƙarshen godon da jam'iyyarsa ta PDP da gwamnoninta suka yi ta yi na bambaki ga Matawalle don ya tsaya a gidan da ya mai gwamna. Kimanin wata ɗaya kenan da ya rushe majalisar kwamishinoninsa. Gwamnan a cewar wasu bayanai zai koma APC ne da dandazon magoya baya. Ko da yake akwai wasu da dama a Zamfara da ke ganin amana bata ce haka ba. Abin da yasa suka ce alaraka taki gona. Cikin su hadda ɗan majalisar tarayya Kabiru Yahaya Classic.
Game da cece kucen da ake ta yi na komawar mai daraja gwamnan jihar Zamfara Dr. Bello Muhammad Matawallen Maradun jam'iyyar APC ba tare da ni ba. Lalle wannan gaskiya ne. Na zaɓi in tsaya ne bisa ga alkawari da na ɗauka tsakanina da Allah. Babu dalilin da zai sa Allah ya bani nasara a nan sai in ɗauke ba zai ƙara bani wata nasara ba sai in na koma can. To ni ba daidai ba ne, amma dai al'umma alƙalai ne, ina nan ga jam'iyyata ta PDP insha Allahu.
Masharhanta daina cewa burin gwamnan da sake tsayawa takara da kuma buwayar jam'iyyar APC da ake gani a Zamfara, wadda har ta kai wasu na jin cewa a inuwarta ne ake iya cin zaɓe cikin ruwan sanyi, na cikin dalilan da mai yiwuwa suka sa Bello Matawalle yanke wannan shawara. Ko da yake an sha jin gwamnan yana yaba irin shimfiɗar fuska da ƙusoshin APC, musamman ma shugaba Muhammadu Buhari ke bashi.